Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Asma'u, lafiya na ganki a zaune haka kin yi tagumi cikin yanayi na damuwa?
To Abban Faruk, ba dole ba, na ga hannunka ka shigo ba komai ne.
To Asma'u, ni ya zan yi? Na je shagon nan. Kuɗin da yake bin mu nan yayi yawa. Kuɗin nan fa har ₦46,250. Ni kasa tambaye sa na yi.
Allah kai mana magani. Ya yi haƙuri ma bawan Allah nan wallahi. Ya taimaka, bai taɓa ɗaga mana hankali ba akan kuɗin mu.
Ni yanzu abin da ya dame ni ma batun karin kumallo. Sauran gyaɗar kunun na tarayi ba babu ne?
Ina, tun jiya ne amfani da guntuwar ta wallahi, ba ko kaɗan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina ganin yaran nan su yi haƙuri zuwa makarantar nan yau. Su bari sai goben Allah ya kai mu ga abin da Allah zai yi.
Amma dan Allah, shugabannin ku suna tunanin halin da ake ciki na rashin albashin nan kuwa?
Ah, Asma'u, ai muka ce ba mu sani ba, ai mun yi ƙarya. Sun sani tsaf, sun san halin da ake ciki, kawai ba mu ne a gaban su ba.
Allah ya mana magani.
Faruk.
Abba, ina kwana?
Lafiya lau. Lafiya lau. An shirya?
Eh.
To, kuma gashi ba a yi abin karin kumallo ba. Ku bari in je in dawo dan samu wani abu da za ku ci ko?
Abba, ni zan tafi, akwai abokina Faruku mai zuwa abincin daga makaranta, ma ci tare.
Yana zuwa kuna cin abincin?
Eh. Ya Faruku, ya mu tafi tare. A'a, Abba zai kawo ku.
Alamin, ka yi haƙuri ka zauna a dan samu wani abu ka ci ko sai in kai ga makaranta.
Kuma to ni ko ƙanzo ne a jika min ni in tafi da shi.
A'a Al'amin. Ƙanzo kuma shiga ciki. Ba za ka tafi da ƙanzo ba. Allah zai kawo yadda za mu. Haba Al'amin, menene a cikin ka? Ka yi haƙuri, ka ji? Gobe ai za ka ci. Ka yi haƙuri. Ba yanda za a yi makaranta ba karya. Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Na taɓa, kun taɓa tashin ku karya ba? Ne? Ko kana son hankalin abban ku ya tashi? To ka yi haƙuri, ka ji? Ka yi haƙuri, a yi ta addu'a. Allah ya mana magani. Ya isa. Ka ji? A yi ta addu'a.
Wa alaikum assalam. Asma'u.
Abban Faruk, tagumin nan da kake fa bai kamata ba. Bai kamata ka zo ka haɗa kai da gwiwa ba. Mafita za mu nema. Nemi mafita.
To, ya zan yi ne Asma'u? Kin ga wannan man da ake dan samu a Faruk yake sayarwa babu ciniki. Ba ciniki yanzu, dan jarin ma da yake hannu ba na kirki ba ne. Su ma 'yan mashinan da suke zuwa muke dan sa musu sun daina zuwa, duk gidan mai suke tafiya. Kuma jarin ma gashi nan babu shi, sai dan abin da ya rage kawai ba na kirki ba. Ai ni wannan yajin aiki ya taɓa ni wallahi. Na rasa wani wata irin masifa ce haka.
Ba kai kaɗai ba ne Abban Faruk. Wallahi ba kai kaɗai ba ne, especially 'yan kasuwan nan da ba ciniki yanzu. Wallahi sai dai Allah ya mana maganin wannan al'amari.
To amin, Allah kawo mana mafita. Allah Ubangiji ya magance mana wannan masifa, dan masifa ce.
Haka ne. Allah ya magance mana.
Amin amin.
Bari ina da sauran ₦100 a jakata, bari in ba Al'amin ko gari da suga sai ya je ya siya.
To yayi haka. Ai hakan gaskiya.
Wa alaikum salam. Sannu da dawowa.
Yawwa, sannu. Bismillahirrahmanirrahim. Na gajiya.
Lafiya lau, ya hanya?
Lafiya ƙalau. Na yaran, na Alami?
Wallahi Mubarak ne ya shigo, ɗan maƙotan mu nan suka fita unguwa ta.
Ok, ya fita.
Gidan da lafiya ko?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah.
An dawo lafiya?
Alhamdulillah. Sannu malam.
Ga wannan wayata na siyar 18,000 ne. Sai ka ɗauki 10,000 mai shagon nan a rage mishi ma. 5,000 kuma ka siya mai ka sa a mota a ɗan fara jigilar da kai magana. 3,000 kuma ko kayan abinci sai ka siyo mana.
To, Asma'u, da kika yi shawara kika sai da wayarki haka?
To ai abin Faruk ba sai na yi shawara ba halin da muke ciki. Ai ba a buƙatar shawara.
To, wannan haka ne. Na gode, kuma insha Allah za a yi abin da kika ce. Ubangiji Allah mana jagora. Kuma insha Allah da zarar abubuwa sun warware, zan saya miki sabuwa dal.
Haka ne, ba komai, Allah ya amince.
Amin amin. Allah miki albarka.
Amin.
Bismillah, wannan dan abin taɓawa ne aka ɗan kalato, sai ki ɗan samu ki ɗan juya ɗan ciko.
To Allah ya sa albarka.